Idan ana iya tunawa dai, a watan Yunin da ya gabata ne wasu da ba a san ko su ne ba suka sami wani ƙwararren likitan mata da ke aiki a asibitin gwamnatin tarayya da ke nan Gusau, wato FMC, Dr. Enoch Opara, a gidansa da ke unguwar Marere a nan Gusau. Suka hallaka shi suka kuma ƙona gawarsa. Lamarin dai ya tada hankalin abokan aikinsa da sauran jama'ar gari. Hakan ya kuma sa rundunar 'yan sanda ta ɗau alwashin sai ta gano duk waɗanda ke da hannu da wannan aika-aika. Sai gashi Allah da ikonsa, kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara Usman Nagogo ya kira taron manema labarai yana bayyana musu wani mai matsakaicin shekaru da ake kira Abubakar na Malika, wanda aka kama a lalan cikin dare akan hanyar su ta zuwa wajen kama wani da suke son su yi garkuwa da shi. A wajen bincikensa sai aka gano yana cikin waɗanda suka kashe likitan nan Dr. Enoch Opara. Ya ce wai mai gidansu da aka fi sani da Shehu Bagewaye, shugaban wata daba da ake kira Daji Mai Jan Ido a ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda, ya umarce su da su yi hakan.
Sai da sun ka tambayi shi kuɗi, dama akwai umarni na cewa idan babu kuɗi kar su bar shi da ransa. To irin kisan ma ita kanta kowa san ta girgiza jama'a, domin sai da an ka sassare wannan talikin, bayan sassare shi an kai shi wani ɗaki, an ka zuba mai fetur kamar da ya tabbatar, sannan sun haƙona shi.
Wanda ake zargin dai, wato Abubakar na Malika, ya amsa laifinsa, ya kuma gaya ma manema labarai cewa shi kansa ya kashe mutum bakwai a hare-hare daban-daban da suka kai a lunguna daban-daban na jihar Zamfara.
Suka ce min, wane, don Allah zo mu ta, Alhaji Shehu ya turo mu, ya ce a tai a kashe wannan dakto.
Wani Shehu?
Alhaji Shehu Bagiwaye ya ce a tai a kashe wannan dakto. Muka tai can gida ne aka kwankwasa ƙofa, muka isko shi. Sai yaran suka ce, wane, ba mu kuɗi, kuɗi muka so, baka ba mu kuɗi ba za mu kashe ka. Ya ce shi wallahi bai da kuɗi. Ya ce to wallahi bindiga za a sa a halbe ka. An ka zo an ka sa a da kawai an ka sassare shi. An ka sassare shi kawai an ka sa bindiga an ka halbe shi. Gaskiya ni dai 5,000 ba ni domin Allah.
Shugaban asibitin gwamnatin tarayya da ke nan Gusau, Dr. Bello Muhammad, ya yaba da ƙoƙarin 'yan sanda. Ya ce hakan zai sa wasu daga cikin abokan aikinsu su canza ra'ayinsu na barin jihar saboda rashin tsaro. CP Usman Nagogo ya sha alwashin zai yi duk abin da ya dace domin kama sauran abokan aikin na Malika ya kuma gurfanar da su gaban kotu. To sai dai ya yi kira ga jama'a da a koda yaushe su riƙa taimaka ma jami'an tsaro da bayanai masu ma'ana domin shawo kan matsalar tsaro a jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu,